Shi kuma karatun fuska abubuwa ne da suka ƙunshi ɗabi'unka, yanayin rayuwanka da kuma yanayin jin daɗinka na rayuwa da kuma irin yanayin damuwa da matsalolin da kakan iya fuskanta ko kakan iya faɗawa ciki. Ta yanda daga karatun fuskanka za a iya faɗa ma abubuwa da yawa da suka ƙunshi kai ma karan kanka a rayuwa. Hannu, kamar misali a ce ka sai sabuwar waya ko ka sai sabuwar mota ko ma menene na bature, idan ka sai shi sabo yana zuwa da ɗan wani littafi wanda wannan littafin akan kira shi da manual, a fahimta na kenan, ɗan guntun turancin da na sani. Wannan littafin shi zai ɗan ƙoƙarin guiding ɗinka akan wannan wayar da ka siya, ya nuna ma yanda za ka sarrafa wayan da yanda al'amuran wayan suka ƙunsa. Zai nuna ma wayan physically, haka zalika ya nuna ma abubuwan da suke cikinta daga wannan littafin. Wannan littafin yana zuwa da yaren da kowanne kowa zai iya fahimta, imma yaren Turanci, imma yaren ƙasar da suka yi wannan wayar. Wannan misali kenan, ɗan adam kenan da har in yayi waya yakan iya haɗa wannan wayar da ƴan wasu abubuwan da idan ka yi karatu ka san Turanci kaka iya karanta abin da ya ƙunshi wannan wayar. In ma Faransanci na rubuta da Faransanci, kaka iya karanta abin da yake jikin wannan littafin ka fahimci me wayan ta ƙunsa. To haka zanen hannu yake kai ma a rayuwanka. Idan ka kalli naka, kalli na ɗanka, ko kika kalli naki, kika kalli na ƴaƴanki, haka zalika ko na mijinki ko na matarka ko na wanka ko ƙaninka ko na ɗan uwanka. Za ga akwai wanda zanuka da sun yi daidai da juna, akwai kuma wanda suka bambanta. Da wanda suka yi daidai da juna, in ka fahimci ɗabi'an shi da halinsa, za ka iya fahimtar cewa irin taku ta zo ɗaya ta wata fuskokin. Haka zalika kuma idan ka duba da kyau, in ka kalli cewa akwai inda suka bambanta, za ka fahimci cewa akwai inda kuka bambanta a tsakaninku. Ko da ku ƴan biyu ne, kuma ko da ƴaƴanki ƴan biyu ne ko ƴaƴanka ƴan biyu ne, ka kalli hannayensu, za ka iya fahimtar wasu zanukan da wani na da shi, wani bai da shi. Shi yasa.